Jama'a, ku tsaya ku saurari maganan nan da zan gaya muku. Challenge ne aka yi shi, ko ba haka ba ne ba? Already ni dama kun san part of kamar misali artist. In mutum ya yi misali ba daidai ba, daidai sai Allah. Ni ma ba wani sa'in ni ma ba daidan nake yi ba. Ba wanda yake daidai, daidai sai Allah. To, na fito na yi magana. Me naki a ciki? Ban kira sunanta ba. Sai ta aron abun nan ta yafa. Idan har haka ne, mutane da yawa akan wannan platform ɗin, in haka ne, za su fito za su yi magana. Sai ita da bakinta, tunda na akukuturu ne, shi ne ta fito za ta ƙalubalance ni. Na fito na yi magana. Ba ita ta sai min waya ba, ba ita take sa min data ba. To, na menene dan na yi magana akan platform ɗina, in dai ba da wani abin a cikin ranta ba? Shi sa ni kuma na ce da ni da ita, wanda ya riga ma wani, Allah ya tsine mai albarka don mai cin uwarta. Idan za a koma su dubu, bismillah, shege ka fasa. Amma sai dai wani abu da ya ɗan karya min zuciya na, ba kuma lallai ki ji shi ba. Kin gane? A gidan iyayenki kike, nima a gidan iyayena nake, kin sani ko? Wallahi, duk abin da kika sani nawa, in dai baki fito da shi kan social media kin zo kin tunkuɗa shi media ba, ke ba 'yar halak ba ce. Ke kike da abun kunya. Ni ba zan taɓa iya ce miki wai ko ga abin da muka yi da ke zan tura shi media ba. Ke kike da wannan iƙirarin. Kowa ya sani. Kowa ya sani ban da irin wannan halin. Ni abubuwa na ma sun ishe ni. Abun kunya ai a gindinki ya ƙare. Kin gane? Abun kunya a gindinki ya ƙare. Ba zan tona miki asiri ba, amma ke kin sani. Abun kunya a gindinki ya ƙare, jaka. Wadda ba ta san abin da take yi ba.